Group daban-daban waɗanda ke shawa kokowa kuma masu gwagwarmaya akan kokowa kuma masu sauraron kokowa, masu son su ji yadda kokowa ta maisa gaba ta kub da za a yi na firizidan. To kub da za a yi na firizidan lalle cikin satin ga aka so a yi shi, amma an ɗaga. An ɗaga kokowa ta kub na firizidan saboda kun san kub guda biyu annan a gabanmu. Akwai kub na firizidan, akwai kub wanda Abdu Sida zai yi can a garin Maradi. To amma ga kub na firizidan an ɗaga lokaci saboda sati 2 aka ƙara. Yau abin da ya rage muna, yau muna wace rana? Yau muna samdi ko? To yau ranar samdi abin da ya rage mana kwana 13 suka rage aikub na shugaban ƙasa. Domin me yasa aka ɗage lokaci? Saboda kun ga mayya suka yi hange, suka ga wannan bawan Allah namu ɗan kokowar mu zakaran Maradi Aibo ya samu matsala. Sai aka ga to cikin satin nan bai kamata a yi kokowa ba. To sai aka ɗaga ɗan sati guda saboda a ɗan ƙara mai dai wani rage wani abu haka. To shine aka ƙara sati ɗaya. Yanzu kwana 13 suka rage mana da za a fara kokowa ta kub na firizidan. Shi wannan kub na firizidan ba ya ƙumshi kowa ba ne, ya ƙumshi 'yan kokowa jiha 8. Duk jiha za ta kawo ɗan kokowar ta guda biyu. Duk jiha za ta kawo ɗan kokowar ta guda biyu. Kenan jiha 8, kowace jiha tana iya kawo nata ɗan kokowa, zakaranta wanda ta kaji zai iya ci mata wannan kub na shugaban ƙasa. Duk jiha shi za ta aikowa insha Allah. Lalle sanarwa ce wadda ta hito daga sama, daga can kotun koli inda mayya aka tattauna, aka yi ruwa, aka yi tsaki, aka ce muna to mu sanar da mutanen Nijar da masu shawa kokowa, masu sifartan kokowa, da cewa ita kokowa ta kub na firizidan an ɗage lokacinta. Yanzu abin da ya rage mata kwana 13 suka rage. Su mayan suna sun kai linƙaye saboda wannan zakaran namu Aibo Hassan ya samu wannan 'yan matsala, sai aka ga bari a ƙara ɗan lokaci kaɗan. Da shiga shi ma bawan Allah yanzu dai an gyara shi, muna neman sauƙi ga Allah, muna neman sauƙi ga Annabi, ana neman sauƙi ga jama'a duka inda suke, kowa shi kai tashi addu'a da gudunmuwa ta irin abin da duk ka sani. Saboda sai in ce Maraɗi lalle ita kan ita ce ke jiya, ita da ke jiya zakaranta Aibo Hassan. Aibo, Allah ka baka lahiya, Allah shi bashi lahiya. Bayan wannan kokowar da za a yi ta kuf na firizidan, sannan akwai kokowar da za a yi wadda Abdu Sida zai yi can babban birnin Maraɗi ta Airtel. Ita ma 25 zuwa 24 zuwa 26 ga wanga wata wanda muke ciki, ciki ne ita ma za a yi ta insha Allah. Lalle ita ma ciki ne za a yi ta. Duk kuma wannan koko cikin wannan watan ne duka kuma za a yi su gaba ɗaya. Lalle har ita wannan kokowa kuma da za a yi ta Airtel wadda Abdu Sida zai yi a cikin babban birnin Maraɗi. To har ita ma 'yan kokowa BBB ne za su zakuwa. Kowane firizidan ɗin shi ɗan kokowa biyu zai turowa. Ita ma 23 zuwa 24 zuwa 25 ga wanga wata wanda muke ciki, ciki ne ita ma wannan kokowa za a yanta insha Allah.
Yarda Bazoum Muhammadu a Nijar za mu zaɓa. Insha Allahu shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammadu za mu zaɓa.
To lalle dangance ga kokowa ta kubuwar da za a yi na firizidan na ƙasa insha Allahu wannan sati na jama'a mai zauwa aka so a yi shi. Amma yanzu an ɗaga an ƙara sati ɗaya. Domin magana ta taho da sama jiya jama'a za a jama'a mayya sun gamu nan cikin aran dilit sun tattauna tsakankaninsu. Sai suka ga gwarzon ɗan kokowarsu Aibo Hassan ya samu jin jiki, sai suka ce to za su ɗan ɗage kokowar nan sati guda saboda shi ma Cikin satin gane aka ɗora shi kar abin ya dami kasan ciwo dole shi in kana da shi. To da ranka ya ɓaci sai ran nan ɓacin ran nan sai ya kai cikin ciwon nan. To shine mayya suka gani suka ce bari su ƙara sati guda. Yanzu ko nan dai abin da ya rage muna kwana 13 su suka rage da za a yi kokowa ta kuf na Firizidan Muhammadu Bazoum.
Bazoum Muhammadu za mu zaɓa. Bazoum Muhammadu kai muke so. Talakawa mun amince tarayya ta Nijar hakan Allahu ya sa.
Don haka kokowar nan da za a yi a cikin babban birnin Yamai tana ƙumshe ga 'yan kokowa na jiha takwas, jiha ga takwas. Ya za a yi a haɗa ɗan kokowa guda BBB? To kowace jiha firizidan nata na lig na kokowa na kowace jiha shine zai turo nashi 'yan kokowa abin da ya ga alamun jiha shi tana ji da su wanda za ta hidda kice wuta idan aka kai ko ina kowace irin bakar dagaci. To shi na su kuma yanzu firididin nan zaɓe ya zama nasu, don haka su ne za su aiko nasu 'yan kokowar da za su hidda musu kice daga cikin wuta insha Allah. Don haka dangance ga wagga kokowar da za a yi yau cikin babban birnin Yamai, yau saura kwana 13 suka rage kub na shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
Shugaban ƙasa da Nijar Bazoum Muhammadu, Bazoum Muhammadu da yardar Allah ya yarda. Lakin tafiya ga Bazoum yaro sa shirin magauta, ga Mamman na Bazoum Mamman naira yana nan. Ka bi ƙarfin magauta ka shirya buhun kai.
Kokowa ga ta nan tsakanin Nura Hassan da shi da Hadi. Ga ta nan. An bushe, an bushe, Nura Hassan, hankali, yaro yau ka ɗauko magagga hitina. Na rantse da Allah, hankali, hankali, la ilaha illallah, aiki zai lalata, aiki yau, aiki ya lalace. Nura Hassan ya kasuwa, wallahi Nura Hassan ya kasuwa, Nura Hassan ya kasuwa, subhanallahi, aiki ya lalace mahadi, aiki ya lalace mahadi, Nura Hassan ya kasuwa, subhanallahi. Nura Hassan tashi hankali na, wallahi ana ma Nura ruwan kuɗi, subhanallahi, ana ma Nura ruwan kuɗi, ana ma Nura Hassan ruwan kuɗi, wallahi.
Ɗan kallo ku ita da cikin hili, yara ku bar ɗaukar kuɗin 'yan kokowa. Akwai yara da cikin hili, akwai yara da cikin hili.